Zaɓen nan an kada mu, an kada mu, na ce mu zo mu ɗau azumi, aka ƙi.
Tunda ba a rantsar da shi ba, doka kuma ta ce in ba mataimaki, speaker shine next, to kaga ina sa rai.
Duk da na bi tsarin nan na jam'iyyar APC, na yadda da tafiyar Adamu Abdullahi Karkasara.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wani lokaci. Masu sauraro, Gazali Yakubu ne yake fatan kasancewa da ku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan rana. Shirin da kan yi nazari kan hange da ma'abuta siyasa ke yi wa harkoki da suka shafi jagoranci ƙarƙashin mulki na dimokuraɗiyya domin shida duniya tunaninsu akan hasashe da suka yi, da dokar ƙasa ta yi tanadi a kai. Bayan da harkokin mulki suka fara gudana ɓangaren gwamnatoci, hukumomi na ci gaba da samun fasalin shugabanci da mahukunta ke ganin ya fi dacewa su ɗora. Alabashi a raka a haka na tsawon lokaci, idan abin da ake nema ya tabbata, to dama dai hakan ake nema, idan kuma saɓanin haka ce, a ɗan dakata domin ta tsayuwa. Ga misali, kunshin sunaye da fadar shugaban ƙasa ta aike majalisar ƙasa shine babban abin da ya fi ɗaukar hankalin 'yan Najeriya, inda mahukunta a kowace rana ke zaman dakon ganin fuskoki da aka zabo daga jihohinsu domin dai dafe irin waɗannan mukamai. Tuni wani lissafin sunaye bayyana a wasu shafukan intanet da ke cewa su ne ake zaton shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa majalisar. Hukumomin ƙasar nan akan haka suka karyata cewa ko kusa babu ƙamshin gaskiya cikinsa, sunayen da aka gani ba su yi kama da waɗanda Ahmadin ya aike wa majalisar ba. Shafukan Twitter da na sabuwar manhajan nan mai alamar zare masu ɗauke da hatimin fadar shugaban ƙasa sun dai karyata jerin waɗancan sunaye da ke zagayawa da cewar aiki ne na wasu mutane da ke neman kawo rudani ga kyakkyawar manufar rabon mukamai. Yanzu yanzu babu wani abu da al'ummar ƙasa ke jira kamar ganin waɗancan sunaye a daidai lokacin da shugaban jam'iyya mai mulki Sanata Abdullahi Adamu ke shaida duniya raunin gwamna Rotimi Akeredolu na jagorancin jihar Ondo, sakamakon rashin lafiya mai tsanani da yake fama da ita har ta kai shi kwanciya a wani asibiti da ke ƙasar waje. Abdullahi Adamu na wannan jawabi ne bayan wata ganawa da shugabannin jam'iyyar APC a jihar ta Ondo a ranar Litinin da ta gabata, inda ya tabbatar musu da kyakkyawan zaton da uwar jam'iyya ke da shi na lashe kujerun gwamna a jihohin Bayelsa, Imo da Kogi da zai baiwa jam'iyyar APC mallakar kujerun jihohi 23 daga cikin jihohi 36. Gabanin nan da Abdullahi Adamu ya yi alkawarin za su yi duk mai yiwuwa wajen ɗinke dukkanin baraka da ke tsakanin 'ya'yan jam'iyya a faɗin wannan ƙasa. Ko da yake reshen jam'iyyar a jihar Ondo ya shaida wa shugaban cewar gwamna Akeredolu ya aike wa majalisar jihar wasiƙar ƙarin hutu da bai bayyana ranar dawowarsa ba. Dukkanin wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da ɗaliban jami'o'i ke nazarin hanyoyi da za su bi wajen biyan kuɗaɗen karatu tun daga lokaci da aka samu ƙari mai nauyi, tunda dai abu ne da ya jibanci iya kuɗinka iya shagalinka. Yanzu haka dai wasu masu nazari kan abin da ka iya faruwa suna ta fashin bakin hanyoyi da za a bi wajen tabbatar da maslaha a tsakanin iyayen yara da kuma ɓangaren makarantun. Dr. Abdulsalam Muhammad Kanin manazarci ne kan al'amuran shugabanci, ya ce idan ana sara to fa a dinga duban bakin gatari.
Wannan mu sani cewa gazawar gwamnatin tarayya wajen ba da kuɗaɗen tafikar da jami'o'i a jami'a a Najeriya shine ummul aba'isin wannan ƙarin kuɗaɗen makarantar da suka yi. Kuma mu sani cewa matuƙar muna fatan zaman lafiya a cikin Najeriya, matuƙar muna fatan talaucin nan da muke da mutane miliyan 133 ya ragu, rashin aikin yi da aƙalla mutane miliyan 23 muna son ya ragu a cikin Najeriya, wajibi ne majalisa ta shiga cikin wannan lamarin, ta tsawatar, ta dakatar da jami'o'i, amma su ba wa shugaban ƙasar Najeriya shawara. Wajibi ne wannan yarjejeniya da aka yi ta kuɗaɗen tafikar da jami'a aƙalla sama da tiriliyan 1 a ɗauki wani kaso a ba. Sannan kasafin kuɗi idan za a kashi majalisa, wajibi ne a tabbatar da cewa aƙalla ilimin nan an sa mai kaso 20. Sannan wancan doka ta bashi da za a ba wa ɗalibai na ilimi, to ita ma matuƙar dan talaka aka yi wannan abin, wajibi ne a ɗauko wannan doka a yi mata gyare-gyare. Wajibi ne inda aka ce wai ya kawo mutum biyun nan ba zai iya ba, a cire wannan abin. Inda aka ce iyayensa su kawo tax clearance, a cire wannan abin. Inda aka ce idan iyayenka suna ɗaukan aƙalla 500,000 a shekara, kaga aƙalla kimanin 40,000 kowane wata, a cire wannan sidirar. Inda aka ce wai idan ma ka cika sharuɗan sai inda kuɗin, a cire wannan wajen matuƙar ya cika sharuɗa. Babban bankin ƙasa ya umarci jami'a ta mai rijista, in kuɗin ya samu sai su warware.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, manazarci kan harkokin shugabanci a wannan ƙasa. Da yake batu ne mai ɗaukar hankali, akwai matasa da ke ganin suna da abin cewa, da dai shawara ce an ce ɗaukar ɗaki. Wani ɗan gwagwarmaya, Abubakar Sadiq Umar, ya ce tunda shawara ake nema, to fa suna da mafita.
Tunda wannan abun bagatatan ya zo, ɗalibai wasu suna aji na ɗaya a jami'a, wasu suna aji na biyu, wasu sun shiga aji na uku, wasu sun shiga aji na huɗu. Wannan ƙarin kuɗin da aka yi zai iya hana wasu daga cikin ɗaliban su ci gaba da karatunsu. Kaga ko idan suka gaza ci gaba da karatu, ai iyayensu da al'umma da jiha sun yi asara na abubuwan da suke karantawa. Ni kiran da nake wa gwamnatin jihar Kano shine ɗayan biyu, dole a yi abu guda ɗaya. Ko dai gwamnatin jihar Kano ta dakatar ko kuma ta rage lambar ɗaliban da za ta kai ƙasar waje karatu da take shirin kaiwa a zangon karatu da za a shiga, ta biya wa yaran da suke ba wai sababbin shiga ba, waɗanda suke dama suna cikin makarantar nan, kamar yadda nema misali da waɗanda suke shekara farko da shekara ta biyu da wanda suke shekara ta uku, a ɗauki kuɗin nan a biya wa 'ya'yan talakawa.
A fasa kai ɗaliban ƙasashen waje?
Ko ba za a fasa ba, a rage yawansu, domin su waɗannan sababbi ne, ba a riga ma an kai su ba. Za a iya, tunda matsala ce ta zo ta gaggawa, in ma an fasa kai su wannan shekarar aka bari sai wata shekarar, ba laifi ba ne, domin idan aka kai waɗancan su a matsayinsu na sababbi a kai su makaranta, ga kuma waɗanda suke cikin gabar karatun suna cikin yin karatun aka watsar da karatun su, kaga baɗi ba za a samu ɗaliban da za su gama ba ma har a ɗebe su a kai su masters waɗancan ƙasashen, domin su yanzu waɗancan da za a kai fa ƙasashen waje masters aka ce za a kai su su je su, waɗanda suka gama jami'a ne za a ɗebe su a kai su don su bunƙasa karatun su. To ga kuma wanda suke yin karatun digirin yanzu, 'ya'yan talakawa da ake cewa su za a ɗiba a kai ƙasashen waje, ba za su iya ci gaba da ƙarasa karatun ba saboda wannan ninkin ƙarin. Akwai wanda yake biyan 20,000, yanzu an mai da shi 120,000. Ya za a iyayensa su iya ci gaba da biya masa kuɗin makaranta? Ba za su iya ba.
Dan gwagwarmaya Abubakar Sadiq Umar kenan a nan Kano. Masu sauraro, a yi ta ƙare akan wannan batu, majalisar ƙasa ta karɓi ƙorafin wakilin da Honorable Aliyu Sani Madaki da ke zama mataimakin shugaban marasa rinjaye a zauren majalisar ƙasar, kuma majalisar ta amince cewar jami'o'i su tsaya cak da ƙarin kuɗaɗe da ɗalibai ke biya har sai ta gamsu da hujjoji da aka zo mata da su akan wannan ƙari. Mun tambayi wakilin na Dala, Honorable Aliyu Sani Madaki, ko menene ya sanya shigar ziyawa gaban majalisar a sanyin safiyar yau Talata tare da wannan batu.
Musamman federal universities sun kakkara kuɗin makaranta, kuma ƙwarin a gani na, kamar yadda na faɗa, ya zama mai yawan gaske wanda zai iya zama iyaye za su iya kasa biya wa 'ya'yansu, wanda kuma kamar yadda na faɗa a cikin ƙudurin nawa, wannan za ta kawo yara da yawa su bar makaranta. Kuma a sani wannan ƙasa tamu dama ana fama da matsaloli da yawa. Ɗaya daga cikin matsalolin nan akwai harka da ake ta fama da ita ta 'yan ta'adda, wanda da yawa mutanen da suke 'yan ta'addan ka duba mutane ne da ba su da ilimi na addini, ba su da ilimi na zamani, kuma ba su da sana'a. To nan ce ina yi wa mana tsoron kar a zo a hana yara da yawa karatu, wannan abu nan gaba ya zo ya ƙara zama wata matsalar wadda ba za a gane me ya kawo ta ba. Saboda haka na kira majalisa da cewar maza maza ta sa ma'aikata wata ke lura da duk federal universities a janye wannan ƙari a duk makarantu da aka yi, sannan kuma a kafa kwamiti ya zauna da su ya binciken me ya kawo wannan abu, kuma wace hanya za a yi bi a samu maganin abu. Kuma alhamdulillahi majalisa ta ansa duk wannan abu da na kawo da kuma abin da na nemi a yi.
Honorable, kasancewar kudirin naka ka gabatar da shi yau, kuma da yawa daga cikin ɗaliban nan wasu har ma sun riga sun fara biyan kuɗaɗen nan, kuma gashi ga misalin alamu da muke gani kamar majalisa ta amince har ma ta yi kira, wannan kira da kai kenan ta dakatar. Shin ya za a ɗora daga wannan al'amari ne? Waɗanda suka biya ta riga ta sha su, ko kuma dai kenan ciko ne jami'a za ta yi musu?
A'a, yau ai yanzu tunda an ce a dakatar kuma za a kafa kwamiti na house, an kafa shi wanda yake lura da makarantu na gaba da sakandare, ya je ya yi bincike, banda bincike ya kawo hanya wadda a samu daidaituwa tsakanin su jami'un da ɗalibai da iyaye da suke biyan wannan kuɗi. Ina ga wannan ai duk ba zai zama matsala ba. Ko da mutum ya biya, za a samu hanya yanda za a zo a yi masa ko refund ko kuma nan gaba kuɗi da zai biya shikenan ba sai ya biya ba, a cira a ciki.
Na daga cikin abin da aka kalla shine kafin kwamitin watakila raja'a wajen yin aikin nasa, kamar za a ɗan ɗau lokaci har a samu tseko na ɗan wasu kwanaki ko ma watanni na karatu. Hakan wanda aka ganin zai shafi shi kansa karatun ɗaliban?
Ai abin da za mu iya yi a doka shine dai ba za ka iya zuwa ka yi doka da akan abin da babu ba. Doka za ka iya yin ta ne akan abin da ka ga ya faru ko ya taho zai faru. Kuma in Allah da kamar yadda na saba a baya, duk Motion da na kawo ni nakan yi iya ƙoƙari na in ga na bi an aiwatar da shi.
Mataimakin shugaban marasa rinjaye kenan a zauren majalisar dokoki ta ƙasa, Honorable Aliyu Sani Madaki, wakilin Dala. Ta wannan kenan. Wasu magoya bayan jam'iyyar NPP mai kayan daɗi a nan Kano sun ce ba za fa su amince da abin da gwamnatin su ke yi na yunkurin fifita bare akan 'yan gida ba a harka ta rabon mukamai. Guda cikin 'ya'yan jam'iyya, Alhaji na Goda, shine ke wannan jan hankali kamar yadda za a ji.
Duk wani darakta, duk wani ma'aikacin gwamnati ya zauna a matsayin aikin da yake yi, amma ba daidai ba ne, ba hujja ba ce da wa'ansu za su je su ɗebi wa'anda suka gaigaya wa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf baƙaƙen maganganu, wai sannan a ce a ɗauko su, su ne shafafu da mai, ko za a ɗauke su a basu wata kujera. Wannan abun ba za mu yarda da shi ba. Ka duba yanzu kamar a Bebejin nan, lokacin da shi wannan yaron da yake kan wannan kujera ta mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, wanda ba a rantsar da shi ba, zargin da muke ya tabbata cewa ba a bashi cewa an shi ne mataimaki ba, kuma ya gama gaigaya mana baƙaƙen maganganu ya ce Gawuna is coming. Mu kuma Allah ya bamu dama, Allah ya bamu iko, Allah ya bamu nasara, muna da masoya a ƙananan hukumomi irin wa'annan, sannan mu ce mun ɗauke shi mun bashi wai kujerar ciyaman. Wannan ba za mu yadda ba. Dole mu nemi masoyanmu, abokanan harkanmu wanda suke girmama shugabanninmu. Yanzu a ce akwai wani darakta har da kake zuwa kake haɗa kai da kansiloli, kake zuwa kake mitin, kana ɗaukan sunan wannan kansila kana cewa a kai shi a rantsar da shi. Da Ganduje ya gaya wa baƙaƙen maganganu, ai da baka kai shi ba. Ka kiyaye mu fa, daraktocin nan da kuke ƙananan hukumomi. Kai darakta na Bebeji, ina fa kallon ka fa, ka bari fa ka shiga taitayin ka kai aikin da ya same ka. In siyasa za ka yi, ka sauka daga daraktan nan ka je kai siyasar ka. Amma ina gaya maka, ina kuma baka shawara, wallahi in ka kuskura ka ƙara shiga mana harkar siyasa, wallahi za mu sa kafa wando ɗaya da mu da kai a siyasa. Kai aikin ka na gwamnati, mu ba ma'aikatan gwamnati bane. Ka ban mu 'yan siyasa mu siyasar mu.
Matashi Alhajiji na Goda kenan daga jam'iyyar NPP a nan Kano. Muleka yankin Santoriya ta Arewa, yankin da sarkin yaƙi Aliyu Sani Garka ke mamakin yadda wasu 'ya'yan jam'iyyarsu ta APC ke tunanin mulki zai dawo gare su bayan sun garzaya gaban kuliya domin shigar da ƙara da buƙata mai matuƙar wahalar biya.
Zaɓen nan an kada mu, an kada mu, na ce mu zo mu ɗau azumi. Aka ƙi, aka higar da ƙara, to ga an fara da na ɗaya. Mai girma Kabiru Alasan Rurum. Ƙarar da aka kai, wanda wannan ɗan Hizba ya kai, an kore ta.
Amma baba, baka ganin zai ci gaba da bibiyar haƙƙinsa? Ai yanzu aka fara ku.
In ana neman abin nan, a nemi 'yan dangwale, mu ba za mu nemi 'yan dangwale ba, wanda za su kama mana ƙuri'a, sai dai neman lauyoyi.
Wai jam'iyyar taku ce ta yadda kanta da kanta kenan a zaɓe?
Ƙwarai da gaske, ka kana gani ba, jarin ɗan siyasa jama'a, ka dubi jama'a irin ta Kawu Sumaila aka kore shi, jama'a irin ta Kabiru Alhassan aka kore shi, jama'a irin ta Jobe aka kore shi, jama'a irin ta Ƙofa aka kore shi. To ka gaya min yadda za a yi mu ci zaɓe. Saboda haka Allah ne ya bai Kabiru Alhassan Rurum ya ci zaɓe da ƙuri'a. Wai kuma aka rasa yarin da za a yi, wai bai karatu ba, yanzu bai karatu ba, ya tsaya kansila aka zaɓe shi, ba ce bai karatu ba, sannan ya tsaya majalisar jiha aka zaɓe shi, ba ce bai karatu ba, aka kuma zaɓe shi har sau huɗu, ka ce bai karatu ba, sannan a cikin zaɓe na majalisa aka zaɓe shi shugaban majalisa, aka kuma zaɓe shi shugaban majalisa, ka ce bai karatu ba. Ka san wannan ai tatsun ne yake.
Wai baba, kana so ka ce kana kiran hankalin 'yan jam'iyyar ku ne ku zo ku yi azumi tare gaba ɗaya?
Abin da nake nufi kenan, a haƙura da ƙaran nan, a zo mu yi azumi. Don haka ɗaura ta Abba Gida Gida, ya za a yi a ɗora mana ƙuri'a 133,000 a ce wai mu higar da ƙara? To ta ina? Wancan zaɓen ma fa su suka ji zaɓe su Abba Gida Gida da ƙuri'a 1,027,000, mu kuma muka ci miliyan 1 ba kaɗan ba. Da an kwankwale mu da aka ba hanyoyi a nan muka biya bayi muka ɗora 8,000. To wannan duk wanda aka yi wannan ƙarar, ina gaya maka babu tuhe, domin ba a taɓa zaɓe irin wannan ba, zaɓen da ba magudi. Duk wanda ka ga ya saka ƙuri'a sai yana da kati. Kai ko kana da katin ma Abba, wannan katin sai wannan abar mai tantancewa an sa hotonka ya fito kan za ka saka ƙuri'a.
Bibas.
To ina maganin magudi? Babu. Saboda haka ko haƙura mu zo mu yi azumin shekara 4 kuma mu gyara halinmu, a taimakawa ƙananan 'yan jam'iyya.
Sarkin yaƙi Aliyu Sani Garka Musa Musawa kenan daga garin Ɗanbatta a jam'iyyar APC. To da yake Garkan ya buɗe batun kotu, a yau Talata kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ƙarƙashin mai shari'a Justice Oluyemi Akintan Osadebay da masu taimaka mata mutum biyu sun karɓi bakuncin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ɗauke da na'urar nan ta BVAS mai tantance masu zaɓe. Wata dama kenan da sashe na 146 ya baiwa mai gabatar da ƙorafi domin nazari kan kayan zaɓe da nufin samun nutsuwa ko kuma tabbatar da abin da yake zargi.
Wakilinmu Yusuf na Dabo Ismail ya ce shigowar Biba ya haifar da rudani da tankiya tsakanin masu ƙorafi da kuma ɓangaren kariya game da cewar na'urar ba ta da lafiyar caji, wanda a ƙarshe dai kotun ta karɓa a matsayin shaidar nuni. Daga nan kotun ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta mai da na'urar kan caji domin sake nazari a kanta a nan gaba. Daga nan ne jami'ar APC ta sake gabatar da shaidu guda shida ƙari akan shaidu 12 da aka saurara a karan farko a baya, wanda kotu ta sanya ranar Laraban nan 12 ga wata domin cigaba da sauraron waɗannan shaidu a wannan ƙara mai ɗaukar hankali. Bayan fitowa daga kotun, mun tambayi lauyan masu ƙara Barista Abdul Adamu Fagge domin jin ko ana ganin haske a wannan shari'a. Haka kuma mun juya kan lauyan masu kariya Barista Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wuzirci domin jin hanzarinsu akan abin da gani a wannan rana.
Yau suna da kwana 5 ne da ya rage musu, kuma mun zo gaban kotu sun gabatar da shaidu guda 5, mun saurare su, kuma inda muke godewa Allah, kamar yadda muke faɗa, duka babu wata shaida tasu da ba mu nuna wa kotun cewa ba shaida ne wanda za a yadda da shi ba, domin an iya nuna cewa abin da ya zo ya faɗa a gaban kotu ba daidai ba ne. Misali, akwai shaidan da zaka ga ya zo ya faɗa ma kotu cewa shi ya yi signing na rubutacciyar shaidarsa a gaban kotu wadda yake so kotu ta yadda da shi. To amma an ba shi takarda ya yi signature da take kan wannan rubutacce shaidar tasa, signature da ya rubuta akan takardar ta yi gabas, wacce take kan statement din tasa ta yi yamma, wanda yake nuna cewa kaga ba shaida ce ta gaskiya ba. Yawancin shaidun duk zaka gani sun faɗa da kansu cewa ba su ne shaidun da ita kanta jam'iyyar APC ta rubuta ta kai wa INEC a matsayin za su zama agents na polling units inda suka zo su ba da shaida a kai.
Shari'a ce da jami'ar APC ke neman kotu ta ayyana zaɓen Kano da cewar bai fa kammalu ba sakamakon kurakurai da ta ce an tafka da suka haɗar da maguɗi, zirarin ƙuri'u da kuma wasu ƙuri'u da babu ma sanya hannun baturen zaɓe daga INEC a zaɓen da ya gabata. To daga batun shari'a zaɓe sai ta ƙarar da aka kora kan zargin wakilan ƙananan hukumomin Ranar Kibiyar da Bunkure cewa bai ma halarci ajin boko ba, balantana ya mallaki takardun karatu. Matashi Balarabe Ozil ya ce masu wancan ikirari sun yi bandaro, musamman shugaban karamar hukumar ta Bunkure.
Yau duk wanda yake son Honorable Kabiru Alhassan, da wanda yake birni, da wanda yake ƙauye, da wanda yake mawata ɗin can daban, to ya gode wa Kabiru Alhassan. Yau Allah ya ƙara tabbatar da shi a matsayin ɗan masa zaɓaɓɓe wanda ba gargada. Dan wannan nake gode wa al'ummar talakawa na Bako Kifiya da ku dace ku ba da gudunmawa Kabiru Alhassan ya zama ɗan majalisa. Kotu ita ma mune mata godiya ina ta tsaya ta tace ta tantance magana ta gaskiya ta tabbatar da Kabiru a matsayin ɗan majalisar tarayya cikakke. Da haka da wannan nake godewa shugabanni gaba ɗaya da suka ba da gudunmawa, waɗanda kuma suka ji haushi suke kiyayya da wannan abu da Allah ya musamman wannan ciyaman din namu wannan muka yi fata fata a karamar kwabin kuran yanzu ma kaman ba ciyaman ba haka yake jin kansa. Da haka yau sai ka zo ka tara mutanen da ka tara kake cewa ai an gama, Kabiru ba za a rantsar da shi ba. Yau ga Kabiru Alhassan a rantsar da shi, kuma kace ba zai wata 3 ba. To yau gashi kafin wata 3 kuma Allah ya ƙara tabbatar da shi akan kujerarsa ta ranar Bunko Kifiya, kuma shine jagora ko kana so ko baka so, kuma kai ma shine jagoranta. Da haka ya za a yi maka ce ba za a tabbatar da Kabiru Alhassan ba, domin shi ya ci zaɓe sahihi, wanda kai din ma da ka tsaya tsayin daka sai kaga bayan sa baka ci mazaɓar ka ba. Haka akwatin da kake zaɓe kanta Kabiru Alhassan shi ya ci wannan zaɓa, kuma ka dinga magana cewa wai ba a rantsar da Kabiru ba ko kuma bai cancanta ba. Ku haƙura ku zo muka Kabiru Alhassan. Kuma wallahi muna nan da bashin ko kun haƙura wasu daga cikin ku, wallahi ko Kabiru ya yafe musu, wallahi mu dai ba za mu yafe muku ba, wallahi su muku bulala ta siyasa. Akwai wa'annan kuma mun gwada su mun ga cewa tsakanin mu da su akwai yafiya, amma wallahi ire-iren ku wallahi ko mai girma Rasul Kabiru Alhassan ya yafe, to mu wallahi ba za mu yafe ba. Sai mun da haka ko yau ko yanzu in za a yi zaɓe a yankin Kano ta Kudu, Kabiru Alhassan wallahi ban ɗaga kowa tuta ba. Ko yanzu a zuwa ƙara yi sai Kabiru Alhassan ya ƙara cin zaɓe. Ai shi Kabiru Alhassan ai na al'umma.
Matashi Balarabe Ozil daga yankin karamar hukumar Bunkure. A wannan bigire ne dai muka karɓi bakuncin Honorable Dahiru Mai Wudadu da ke zamewa AA Zaura mataimaki na musamman a ɓangaren yada labarai, ɗauke da saƙon godiya daga gwanin nasa akan ƙauna da ya ce an nuna masa a kakar zaɓe da ta gabata a nan Kano. Honorable Dahiru Mai Wudadu kenan, mataimaki na musamman Honorable AA Zaura, mutumin da ya tsaya wa jami'ar APC takarar sanata a zaɓe da ya gabata. Jami'ar ta yi rashin guda cikin shugabanninta karamar hukumar Bebeji, marigayi Honorable Sani Kantiranka. Rashin da kakakin kansulolin karamar hukumar Honorable Ali Sarkin Yaƙi ke cewa ya zo da bazata kan abin da suka gani. Ko da yake yanzu batu ma ake na magajin Sani Kantiranka domin dai ci gaba da jagorancin al'umma.
Muna godiya ga Allah, Allah ya ji kan shugaban karamar hukumar mu Alhaji Sani Kantiranka da Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda ya fi mu san shi ya karɓe shi, Allah ya ramshe shi, Allah ya fi mu kurakuransa. Na biyu, muna jaddada godiya ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano da mataimakinsa da kuma jagoran siyasar Arewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bisa wakilci na kwamishinan ƙananan hukumomi mai girma mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam, da ya zo wa al'ummar Bebeji ta'aziyya. Mutanen Bebeji gaskiya sun ga abin mamaki, sun ga abin da ba su tsammani ba na adalci, na ganin cewa jam'iyyar mu daban, jam'iyyar su daban, amma shugaban mu ya rasu, an zo an mana ta'aziyya da goma ta arziki da ɗaukar nauyin yaransa da suke karatu a ƙasar waje, cewa za a ci gaba da ba su gudunmawa har su kammala karatu. Allah Ubangiji saka musu da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wannan adalci da ake taimaka muna godiya. A na biyu, a matsayina na speaker, marigayi ya rasu, Allah ya yafe masa. Dama ya sha faɗa cewa shi bai da bayis, kuma wannan magana da nake yi ya gaya wa ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum 10 ba, bai da mataimaki.
Ita karamar kuma ba mataimakin shugaba?
Babu mataimaki, kansuloli ne mu guda 14 muna nan dukkan mu a raye. Lokacin da aka gama zaɓe saura kwana 2 a rantsuwa, Allah ya karɓi ran shugaban karamar hukuma na farko Alhaji Ali Namadi Bebeji, Allah ya ji kansa da rahama. Sai aka ce to a rantsar da mataimakinsa. Bayan an rantsar da mataimakinsa shine Alhaji Sani Kantiranka, to sai a wannan lokacin tsohon gwamna Ganduje ya je ta'aziyya, sai yi magana da bakinsa cewa shi marigayi Ali Namadi yana da yaro wanda za a iya ba kansila ko mataimaki. Aka ce yana da yaro, ya ce to ko kuma shi kansilan garin a bashi mataimaki, shi yaron nasa a bashi kansila, sai a sake zaɓe a garin. To da aka yi wannan magana, tunda aka yi magana, Allah ya ji kansa na Kantiran kasu uku yana kai takarda da neman izinin su ba da izini a yi wannan abu dan a rantsar da mataimakin. To kuma suka ce gaskiya ba wani rantsuwa, ka je kai mulkin ka haka, tunda ba a rantsar da shi ba, shi ma ya san ba a rantsar da shi ba. Ni ma na yi imani da Allah da an rantsar da shi, billahi azim la ilaha illa huwa, ni zan fara goya masa baya. To amma tunda ba a rantsar da shi ba, doka kuma ta ce in ba mataimaki speaker shine next. To kaga ina sa rai da izinin Allah yanda wannan gwamnati ta Abba take da adalci, take da kamanta gaskiya da sanin ya kamata, za a yi min adalci, za a yi jakoraya a gurbinta, za a rantsar da ni a matsayin shugaban karamar hukumar Bebeji in Allah ya so.
Honorable Ali Sarkin Yaƙi, kakakin majalisar ƙaramar hukumar Bebeji da ke godon kujerar mulkin ƙaramar hukumar, tunda akwai gibi babba. A yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, matashin nan da ke fituka Sabiu Dalha mai igiya na Ibawa ya zo domin nuna jin daɗinsa bisa ƙauna da ya ce an nuna musu a wannan yanki nasu.
Ina amfani da wannan dama ina gode maɗaukakin ƙungiyoyin matasa da suka kawo min ziyara na faɗin jihar Kano tare da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Na gode, na gode sosai. Sannan kuma ina amfani da wannan dama ina miƙa saƙon waɗannan matasa ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da SA matasa Ambassador Yusuf Bello Ogan Boye da kuma sanatan Kano Central Rufa'i Sani Hanga da kuma sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, al'ummar jihar Kano dama da sauran ƙungiyoyi sun miƙo min saƙon su na musu godiya akan wannan ƙuduri da ya kawo na airport na jihar Kano. Mu ma mun gode har da Sabi da Natu mai igiya. Sannan SA matasa, ina ƙara sanar da kai cewar a ƙaramar hukumar Kumbotso kana da ɗaukakin matasa da yawa, suna nan suna dakon ka, suna kuma jiran ka. Ubangiji Allah ya taya riƙo. Sanata Rufa'i Sani Hanga, muna nan al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma ma faɗin Kano Central baki ɗaya muna ƙara miƙa roƙonmu a gare ka kan wannan titi da ya taho daga jikin gidan Fek zuwa makabartan Na'ibawa, wanda ya tashi daga Yan Lemo zuwa Sheka, wanda ya tashi daga kwanar Yan Shana zuwa Limawa. Ubangiji Allah ya riko da hannunku, Allah kuma ya idda nufi, Allah ya taimaki Injiniya Dr. Rabi'u Musa.
Matashi Sabiu mai igiya na Ibawa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. To amma yankin ƙaramar hukumar Madobi wani matashi ne Harisu Dan Maja ya leko domin nuna nadamarsa kan wasu kalamai da ya furta game da nagartar jigo a gidan Barau Jibrin Adamu Abdullahi Karkasara.
Akan wasu maganganu da ne na zo na faɗa akan jagoran 'yan rediyo na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya Adamu Abdullahi Karkasara, mutum ne mai yafiya, mutum ne kuma wannan ya san darajar ɗan adam. Tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa, kuma ƙarshe a zo a zauna lafiya. Kuma wannan maganar da ne sartsin harshe ne, don haka garanti mashina Adamu Abdullahi Karkasara ya raba mashina sama ma da guda 40. Kuma a mashinan nan mun san an danka wa ɗan na Audu gidan shanu, mun san an danka wa Badamasi Ɗorayi da dai shauransu, 'yan jam'iyyar APC, 'yan gwagwarmaya. Ni ma nan a lokacin nan da ba a bani ba, rabona ne babu.
Za a iya cewa kenan ba kai bincike ba a wancan lokacin ka zo kai waɗannan maganganu.
Malam, ka san fa a cikin mutane akwai kwaɗayayyu, akwai butulaye. Don haka ni duk da na ba tsarin nan na jam'iyyar APC, na yadda da tafiyar Adamu Abdullahi Karkasara, domin billahi lazi la ilaha illa huwa, Malam Ja'i, ko da wannan sallar kwamar Adamu Abdullahi Karkasara sai da ya turo sako.
Da cin me ya ja hankalin kuka waɗancan maganganu a kansa?
Ina malam mai tabbatar maka Kuskure ne nan na gaya maka an riga an samu tintini, amma kuma da yarda Allah kwatankwacin wannan ba za a ƙara ba. Kuma Adamu Abdullahi Karkasara mutum ne na gari da ya san darajar ɗan adam.
Matashi Harisu Dan Maja Madobi a jam'iyyar NNPP a nan Kano. Ƙungiyar Gamarya masu magana kan labarai domin tsaftace harshe ta fidda sunayen shugabanni da suka haɗa da Ibrahim Falke Cikaɗan na jam'iyyar APC a matsayin shugaba. Sai kuma Yakubu Ɗangawan Jingau na jam'iyyar NPP wanda zai taimaka masa. Musa Ashiru Dala daga jam'iyyar PDP shine sakataren ƙungiya, yayin da Rabi'u Basar Daune shi ma jam'iyyar PDP ya rabauta da mukamin mataimakin sakatare. Sauran mukaman sun haɗa da Nasiru Kaifi ɗaya daga jam'iyyar APC a matsayin tirejara, sai Sule ke fage mai roman dimokuraɗiyya nan na APC sakataren tsare-tsare. Sadiya Icen Kabari ita ce woman leader, wato shugabar mata, ita ma jam'iyyar NNPP ce. Garba Muhammad Shawagi a madadin sabon MD na Karota Honorable Faisal Mahmud Kabir da jagorin karamar hukumar Kumbotso da ma na jihar Kano da hadimai na miƙa saƙon bangajiya ga mutanen da suka yi tattaki na rakiyar sabon MD zuwa ofishinsa, tare da fatan kowa ya koma gidansa lafiya, Allah bar zumunci. Sako kenan daga Garba Muhammad Shawagi. Masauraro, abin da ya sauka kenan a shirin na wannan rana a madadin Amir Rabiu Jayan da Abba Haruna Idris da suka tsara kamar yadda aka ji. Sai Muzammil Ibrahim ya kasai da ke kula da shirin ƙarƙashin sashen al'amuran yau da kullum.